Don haka duk wanda bai san Alƙur'ani ba, bai san addini ba, bai san duniya ba, bai san rayuwa ba, ko da yana da mulki, yana da dukiyoyi masu yawa, bai ma san ya duniya take ba, shi da kanshi bai san kanshi ba. Misali, ka ɗauki sura ta 10 aya ta 24, suratu Yunus, ka karanci wannan aya, za ka san menene duniya. Ka ɗauki sura ta 18, suratul Kahfi, aya ta 45, ka karanta wannan aya da fassaranta, za ka san me duniya take ciki, mece ce duniya. Ka ɗauki sura na 57, suratul Hadid, aya ta 20, ka karanci ayar nan da fassaranta ka gani, lokacin ne za ka san meye rayuwa, meye duniya. Amma dukkan gwagwarmaya da za ka yi na siyasa, na neman duniya, na yawon duniya, ba za ka san meye duniya ba in baka san Alƙur'ani ba. In baka san Alƙur'ani ba. Shi yasa ya za a yi wanda bai san Alƙur'ani da addini ba ya ce zai sawwara duniya, ko ya ba wani shawara, ko ya ce wane kaza daidai ne, wane kaza ba daidai ba ne?